Wannan yarinyar shekarar ta 14 kuma ta tsinci kanta cikin wani bala'in da babanta ya jefa ta kuma ya sa mata wani cutar da ba ta da magani. Yana da wahala a ga uba ya cutar da 'yarsa ko ɗansa, amma wasu uban ba sa kama girman su. Yarinyar nan dai ta ce duk sanda mamata ba ta gida, baban yana ƙoƙarin kwana da ita, kuma in ta ƙi ya ce zai kashe ta. Kuma ya sake cewa idan ta sake ta faɗa wa mamata zai kashe da ita har maman nata. Yana da rikitarwa a ga uwa da 'ya suna shayar da yaransu da suka zama na namiji guda ɗaya. Suna zaune ne a cikin wani ƙauye cikin talauci, kuma rashin lafiyar da aka sa musu yana buƙatar kulawa da kuɗi. Yarinyar nan dai sunanta Deborah kuma ta ƙare primary ɗinta, amma bata ci gaba ba saboda halin da take ciki yanzu. Mamata dai manomiya ce, tana yin noma don a bata kuɗi ta ciyar da yaranta. Babanta kuma yana kamun kifi. Duba ga cutar da mamata take da na hepatitis, tana yawan zuwa hospital don karɓar magani. Sai kuma ta bar yaranta guda shida tare da babansu. Kuma wannan yarinyar ta yi shiru har na tsawon shekara ɗaya babanta yana kwana da ita. Amma kuma bata gaya wa kowa ba saboda ya ce zai kashe ta kuma ya kashe mamata. Wata rana sai ta gwada wa babanta ta ji ciwo a cikin ƙafarta da bakinta. Sai shi kuma baban ya bata magani ya ce za ta warke. Zuwa zuwa dai baban yana ta bata magungunan da bata san na menene ba. Sai dai wata rana yarinyar ta je asibiti da kanta saboda ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai daktan ya gama duba ta ya ga tana da ciki. Sai ya tambaye ta da wa take kwana haka ya sa mata ciki. Sai kuma ta gaya wa daktan gaskiya, ta ce da babanta take kwana. Sai daktan ya tura police je su kama baban yarinyar. Mama wannan yarinyar kuma ta ce sanda aka kira ta zuwa hospital tana da ciki wata 7. Bayan mama ta je hospital ɗin aka ce mata ta nutsu ta ji abin da za a gaya mata. Sai daktan ya gaya mama ƴarta tana ɗauke da ciki tare da cutar HIV da kuma syphilis. Amma dai kuma ba a gaya mata cikin na wane ne ba sai da aka ce su je police station ta gani da idonta. Bayan an je police station sai matar ta ga mijinta ne ya yi wa ƴarta ciki. Sai wannan mama yarinyar ta faɗi saboda firgicewa da tsoro. Ta fara kuma naƙuda ta haifi yaron ta bakwaini. Police dai sun kama wannan baban yarinyar kuma sun tura shi zuwa prison. Doktan ya gaya wa mama yarinyar za a iya cirewa yarinyar ciki saboda ƙarama ce kuma student ce. Yarinyar dai sai ta iya ta ce a bata da cikinta. Saboda daga wannan an gaya mata ba ta sake iya haihuwa ba kuma. Yarinyar ta ce sanda za ta haifi yaron ta dawo daga gona ne bata san alamomin haihuwa ba, sai ta kwanta ta yi bacci. Sanda ta farka daga bacci sai ta ga kan yaro ya fito. Bayan ta haihu an yi mata ɗinki. Instead of ta bar ɗinkin ya warke, sai ta je tana yin aikin wahala don neman abinci. Bayan aikin wahalan da ta gama sai ɗinkin ya warware, ta koma gurin doctor a sake yin wani ɗinkin sabo. Haka dai ta koma ana yi mata ɗinki har sau uku. Kuma saboda cutar HIV da baban ya sa mata, za ta ringa shayar da 'yarta ne har zuwa wata 6 kafin ta yi shekara 1. Idan ta ci gaba da shayar da 'yar bayan shekara 1, yarinyar tata za ta iya kamuwa da HIV ita ma.